Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ina cikin former governors, wataƙila ran da na ga takarda a rubuce na bayanin me aikin wannan majalisi.
Abin da nake so na bawa mai girma shugaban ƙasa shawara, dan girman Allah ka gaggauta buɗe wa talaka boda.
Ko ya tafi wajen Kwankwaso a sulhu da shi, ko kada Allah isa ya je wannan shugabancin jam'iyyar ya tafi da izinin Allah.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Ana kuma saninmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana cewa akwai barazanar matsalar tsaro da suke fuskanta a zaɓuka da za su na cike gurbi a wasu jihohin Najeriya. Tun bayan da kotu na sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe suka gama zaman su suka kuma yi hukunce-hukuncen su, ya zamanto akwai wasu gurare da kotun suka ba da umarni cewa a sake zaɓe. Hukumar zaɓen ta ƙasa ke cewa biyo bayan shirye-shiryen da take ta lura cewa akwai guraren da za a iya samun hautsini. Farfesa Mahmud Yakubu na wannan bayani ne a wani taro da suke na al'amuran da suka shafi tsaron hukumar zaɓen, inda kuma jim kaɗan bayan wannan ƙorafi ne da ya kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan al'amuran tsaro Malam Nuhu Ribadu ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya ba su dama da cewa su shiga kowane al'amura na zaɓe domin ganin an yi zaɓen cikin tsaro. Haka shi ba shugaban rundunar 'yan sanda Kayode Egbetokun ya tabbatar da cewa hukumarsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta samar da tsaro a irin waɗannan jihohi. To wannan dai yana zuwa ne a gabar da kuwa jaridar nan ta Premium Times ta rawaito wani labari cewa gwamnan jihar Legas kusan kwanaki 7 kenan a jihar ba san inda ya tafi ba. Sai dai rahoton ya tabbatar da cewa gwamnan Sanwo-Olu ya halarci wani taron taya murnar birthday ne, wato ranar haihuwa na wata babbar 'yar kasuwa Aisha Achimugu, wacce take cika shekaru 50 da haihuwa a duniya, kuma duk wani wanda ya isa a ƙasar nan da ji da kuɗi ya tafi taya ta murna a can wani gari mai suna Grenada a birnin Italiya, wanda aka ce gurin da aka ware domin taya ta murna wani tsibiri ne a yankin Caribbean, wanda aka ce hatta manyan masu kuɗin duniya sai wanda isa da yake zuwa wannan guri. A rahoton da Premium Times ɗin ta rawaito ta tabbatar da cewa ta binciki jami'an gwamnatin jihar Lagos da shin ko ina gwamnan yake, da yawa daga cikin su ke cewa ya yi tafiya ƙasashen waje ne domin ziyarar aiki, wasu kuma ke cewa ai kawai ya tafi ƙasashen waje. Jaridar ta bankaɗo cewa a tafiyar da suka yi duk ɗaki ɗaya da mahalarta wannan taron taya murna haihuwa ke kamawa yana kaiwa kimanin kuɗi dala Amurka 32,000, wato kwatankwacin naira miliyan 42 kuɗin Najeriya. Kasancewar wannan guri ɗaya daga cikin otal-otal na duniya da suka fi kowanne tsada a duniya. Aisha Achimugu ita ce shugabar kamfanin nan na Felak Concept Group, wacce kuma a shekara ta 2021 mijinta ya rasu ta kuma zama shugabar wannan kamfani. Babban abin da masana ke kokawa dai a nan shine yadda gwamna Sukutum zai kama hanya ba tare da sanin jami'an gwamnatinsa ba, ya kuma tafi taya murna ga wata 'yar kasuwa a guri mafi tsada a duniya. A daidai lokacin da al'ummar ƙasa ke fama da matsanancin talauci ga kuma wuya ta yanayin hauhawar farashi. Wanda kuma masana ke ittifaki cewa matuƙar dai mahukunta ba su rage kuɗaɗen da suke kashewa a ayyukan da aka aike su su yi ba, to tabbas Najeriya babu inda za ta je, kuma kasafin kuɗin kowace jiha hatta gwamnatin tarayya zai riƙa karewa a kuɗaɗen da shugabanni ke kashewa. Karamin takadiri shine misalin da masana tattalin arziki ke bayarwa cewa a kasafin kuɗin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi na naira tiriliyan 27, kusan naira tiriliyan 9 za a kashe su ne wajen tafikar da gwamnati, kuma tiriliyan 8 daga cikin wannan kuɗi za a ciyo bashi ne. Wanda masanan ke gargaɗi cewa matuƙar dai mahukunta ba su shiga taitayinsu ba, to za su dulmiyar da ƙasar ya zamanto ba za ta iya fitowa ba. Wala Allah irin wannan ce ta sa injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga na jam'iyyar NNPP a nan Kano ya shigo yana kira ga gwamnatin cewa in dai za a yi la'akari da irin wannan hali a kuma tausaya wa al'ummar Najeriya a daidai lokacin da shugabanni ke fantamawa, to shi ma talaka a daure a buɗe masa boda domin abinci ya shigo ya samu abin kaiwa bakin salati.
Ina so na bawa mai girma shugaban ƙasar Najeriya shawara, dan girman Allah matuƙar ana so a haifar da tsaro a ƙasar nan, a fara yaƙi da fatara da talauci da kakanika da aka kakaba wa al'umma. Dan girman.
Allah mai
Tsare-tsaren da gwamnatin take fitowa da su ba ku
Gaba ɗaya tsare-tsaren da gwamnatin Najeriya take ba tsare-tsare bane wanda zai haifar mata da ɗa mai ido. Abin da nake so na bawa mai girma shugaban ƙasa shawara, dan girman Allah ka gaggauta buɗe wa talaka boda. Wallahi matuƙar aka zauna aka zuba wa 'yan kasuwan nan ido, ba fa za a taɓa samun sauƙin rayuwa ba. Shi kuma sauƙin rayuwa matuƙar talaka ba zai samu ba, to mulkin da ake masa. Saboda haka dan girman Allah mai girma shugaban ƙasa ka buɗe mana boda a zo a samu sauƙin rayuwar nan. Abin da yake bani mamaki wallahi mai girma tsohon gwamna Ganduje, ina baka shawara ka fara zuwa ka je ka rungumi da duma da carbi ka koma masallaci kai ta istighfari kana neman yafiyar ubangiji, sannan kana neman yafiyar al'ummar jihar Kano. Yau a ce bayan addu'a da aka dinga yi akan Allah ya kori jam'iyyar APC, Allah ya amsa addu'an nan ya fito ya kore ku, amma farin ciki ya kasa barin al'umma. Har gobe yanka ake, har gobe sallah ake, har gobe walima ake, ana godiya da Allah da ya fito ya kore ka. Yau duk wannan fa farin cikin da ake ba fa ana farin ciki bane saboda mai girma Tinubu ya gyara ƙasa. A'a, murna ake akan Allah subhanahu wataala ya kori jam'iyyar APC. Saboda haka a matsayina na mai koke da muryar talaka, a matsayina na wanda yake jibantar lamarin matasa, dan girman Allah mai girma zababben gwamnan jihar Kano, a taimaka a dawo da matasan nan ogan ɓoye. Matasan nan lokacin da aka zo taro ka mai girma gwamna sun yi ƙoƙari. Ka duba yadda ogan boyen nan ya fito ya ja ayarinsa. Ina roƙon mai girma gwamna dan girman Allah a dawo da mai girma ambassador Yusuf Imam Ogan Boye kan kujerarsa. Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye is
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Tun bayan da kotun koli ta tabbatar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin zababbe kuma halastaccen gwamnan jihar Kano, gwamnan ya fitar da wata sanarwa da ke nuna cewa ya kafa wani zaure na dattawan jihar Kano wanda suka hada da tsofaffin gwamnoni da mataimakansu da kuma tsofaffin alkalai sai kuma shugabannin majalisar dattawa da ta wakilai da dai sauransu. Ciki har da Malam Ibrahim Shekarau, kasancewarsa tsohon gwamnan jihar Kano ne, wanda ya ce ya gamsu kuma ya karɓi tayi da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya masa, sai dai yana da wasu 'yan shawarwari kaɗan.
A Kano akwai wanda bai gwamna ba, bai minista ba, bai deputy gwamna ba, bai shugabanci komi ba, amma yana nan ba za ka iya cewa ba mai mutunci ba ne, mai kima ne, kuma ana ganin girmansa. So da kamata yi maimakon a wannan inna rududu former this, former this, tsohon kaza, tsohon kaza, tsohon kaza, a'a, a ɗauko kowa akan shi karan kansa, kuma su kalli a tsarin shari'ar musulunci da yake tafi da al'amari na jihar Kano me hikimar. Sun ba mu shawarwari masu yawan gaske. So ina wa gwamna Abba fatan alheri. Na farko su zauna su kalli suwa da suwa za a sa a cikin wannan, a kira kuma waye ma zai shugabanci zama, ba shi gwamna ba, domin shi yana cikin jagoran gwamnati, shi ma ya kamata ya zama a gefe ya ba wa wannan hukuma dama, ko shi ne ba daidai ba a kira shi a gaya masa ya ba daidai ba. So muna kyautata wa gwamna zato, muna nan muna jira mu gani a rubuce, tunda an ce akwai former governors, ba sunaye aka faɗa ba. Ina cikin former governors, wataƙila ran da na ga takarda a rubuce na bayanin me aikin wannan majalisi, suwaye da suwaye a cikin majalisin, waye zai shugabanci majalisin, wani irin zama za a yi, me ka'idar aikin majalisin, ina ne iya hurumunsu. Duk wannan sai an zauna an fitar sannan a kira mutane a yi magana.
Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, tsohon gwamnan jihar Kano a nan Kano. A cikin 'yan kwanakin nan ne wasu rahotanni ke fita cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gana da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma wasu jagorori na jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Har ma wasu rahotanni ke cewa shugaban ƙasar ya umarci shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje da su dawo nan Kano su kuma nemi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP, domin a samu maslaha. Wannan umarni dai da wancan rahoto ya rawaito ya haifar da kace nace tsakanin 'yan siyasa, ko da dai a gurin 'yan jam'iyyar irin su hadimi na musamman ga gwamnan Kano Ibrahim Mu'azzam Sanata na ganin cewa shugaban ƙasa ya yi rawar gani wajen bayar da wancan umarni ga shugaban jam'iyyar APC.
Shi kan Toma Ganduje tun daga sanda ya ban mulki bai zo ta'aziya ba, bai zo jaje ba, ba abin da ya kawo shi garin Kano. Yanzu ma shigowar garin Kanan da yake so yayi da alama umarni ya bayar. To duk mutumin da zaka bar dangi ya ce ka koma ka ga dangi, alama ce ta yana ƙaunar ka kuma yana ƙaunar wannan mutanen. Shugaban ƙasa ya rasa wakilai ne, mutanen da suke tattare da shi da mutanen da suke jam'iyyarsa, mutane ne da suke sanin buƙatar kansu, mutane da suke fara gabatar da buƙatarsa kafin buƙatar jihar su. A yanzu ne watakila idan shugaban ƙasa ya jawo 'yan Kishin ƙasa, mutanen da suke da farin jini, suke da karɓuwa, suke gabatar da buƙatar talaka kafin tasu, Kano da arewacin Najeriya za su san ma'ana.
Kun shirya wancan zama a tattauna ɗin da aka ce a zo a yi?
A'a, mu ai ƙofar ma buɗe take ga duk mutumin da yake sha'awar ya zo mu mu'amala. Yanzu misali yan APC Kano sun ɗauke mu sun kai mu har kotun koli, sun ce ba mu da jam'iyya. Sun kai mu har kotun koli sun ce ba mu ci zaɓe ba. Allah ya tabbatar mun ci zaɓe. Yanzu idan wani ya zo ya ce a zo a yi wani zama ko a yi sulhu da zai ba mu jam'iyya wadda da an ci ba mu da ita, ka kai sai mu.
Idan ta tabbata za ku wato bar jam'iyyar ku ta NNPP za ku koma APC?
A su zaka tambaya, su suka ce ba mu da jam'iyya. Idan sun kamar jam'iyya sun ce gata, sai mu karɓa, domin su mutane ne da ba su da capacity, talakawa ba sa tare da su, hatta iyayen gidansu sun san cewa a mizanin su ba su da kowane irin.
Amma a hakan kuke cewa kun shirya za ku shiga gurin su?
Mun shirya za mu shiga wani guri. Ai har yanzu ba mu aka ba umarni ba, su aka ba su umarni aka ce su zo su ga dangi, su aka ba umarni aka ce su zo su lallaɓi dangi. Idan wannan lallaɓar dangin ya kai za su ɗauko tuwon gidansu da miyar gidansu ajiye gaban mu su ce mana bismillah, me zai hana mu?
Ibrahim Mu'azzam sanata kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai. To sai dai a cikin jam'iyyar NNPP din akwai masu ganin koda za a yi waccan haɗewa. Akwai fa waɗanda sai an tsalala musu bulala ta siyasa, domin kuwa sun saki layi a lokacin da Kwankwasiya ke ƙasa na neman dawowa network. Lawan Sofe Gaya kuma ɗan masanin Gaya ɗan jam'iyyar NNPP ɗin ne da ke da wannan ra'ayi.
Mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, ka turo 'yan Gandujiya da Ganduje su zo su narke a cikin jam'iyyar NNPP. To mu abin da muke gudu kada su zama sankara ko su zama virus a cikin mu. Don haka ka bar mu mu zaɓo waɗanda ranmu yake so. Ni zan ba da shawara mai girma Kwankwaso, in ban da Barau sanatan Kano ta Arewa da 'yan majalisun tarayya da suka ci zaɓe. Na biyu shine ka zaɓi mai girma Sule Garo ka turo da shi, wanda duk ya ci akwatin sa, wannan ya ci akwatin sa, ya ci local government ɗinsa, sun ci mazaɓar su, sun ci akwatunan su, sun ci zaɓen sa a local government su. Mu kuma a nan karamar hukumar Gaya banda mutum biyu tak, su ne suka ci akwatunan su, su ne suka ci mazaɓar su. Da mai girma shugaban karamar hukumar Gaya Ahmad T Abdullahi, wato Ahmed Tashi, shi kadai duk girma irin na 'yan siyasar Gaya, su sanata, su dan majalisar tarayya, su sakataren gwamnati, su kadai ci akwatinsa, amma duk ragowar ba su ci ba. Saboda haka wannan martaba ta sa muna ganin girman sa. In za su dawo to mu shi kadai muka zaba ya zo ya shigo jam'iyyar nan. Sannan kuma wancan yaro na Kadema Habu Kademi, dan majalisar jiha, shi ma ya ci akwatinsa, ya ci mazaɓarsa, ya kuma ci local government ɗinsa, shi ma ba laifi, shi ma idan ya shigo cikin wannan jam'iyya shi ma iya da amfani. Saboda haka muna da jaddada mai girma shugaban ƙasa da kuma Kwankwaso, ku zo ku zauna ku yi taciya, ku yi screening, ba kowa za mu karɓa Gandujiya ba. Abu na gaba shine Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila da Dr. Gali Mustapha Tijjani, mu ne mu godiya ƙwarai da gaske saboda tallafawa ɗalibai da kuka yi.
Lawan Sofe Gaya kuma ɗan masanin Gaya kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a dai jam'iyyar APC matashin ɗan siyasan nan Aminu Mai Dawa Fage ya ce ya shigo ne yana kira ga wasu jagororin jam'iyyar NNPP da su dawo tsakar gidan jam'iyyar APC tunda dai ita ce ke mulkin ƙasa.
Akwai Abiye a Gwale, akwai kuma shi Ogan Boye a Nasarawa Local Gamma. Duk da shi kaga sun mai wani irin SA, kuma daga yin magana dan santsin takalmin sa ya ɗebe shi ba a dawo da shi ba. Amma ga mutanen da suka ɗebi injina da wanda suka zo suka dinga ɗiban kayan abinci suna cancanza, duk ga sanan suna yawo a wannan, amma mutum dan ka bashi SA yayi saboda baka sai kamar bita.
Amma an hukunta su ko ba hukunta su?
Ba wanda aka hukunta, ga mun To ga mun abin da aka yi.
suna kan kujerarsu.
Gwamnati ce ba ta da blueprint.
Amma fa jam'iyyar ku ana cewa ba ta iya cin zaɓe musamman a jihar Kano.
A mu muka ci zaɓe.
Wanne?
Wannan zaɓen ma da aka yi. Wani kotu ce ta
Kuma 2019 ai kamar kotun ce ta kaddamar da.
To kuma mu ma ba mun yi mun gama ba. Ai ta mun gama namu, shi ma mu aka fara zaɓa aka zaɓo na biyu.
Kenan ba za ku iya cin zaɓe a 2027 ba sai kun ja 'yan Kwankwasiya jikin ku?
Wa a haba dai.
Gashi nan kana kira wasu su zo ku haɗu
wa'annan mutum ai kogi bai ki daɗi ba. Saboda haka mu abin da muke nuna maka gwamnati ce da ta zo babu blueprint sai gilli. Yanzu misali ka duba yara suna zuwa za su makaranta ƙarfe 8 yaro zai fito daga makaranta yana bakin titi yana tare mutane a tare shi lips. Ina motoci da aka siyo su Kanawa bus.
Amma kana ina aka kaddamar da su har ma aka karo wasu aka haɗa duka bayan ku kun je kun ɓoye su a bisa zargi da.
To shikenan da muka ɓoye su yanzu suna ina? Akan gajimare ake kai yaran makaranta. Ga sanan duk titi in ka zo zaka ga yara sun tanu. Dole yara sun
Ko dai baka gani saboda adawa wala Allah ba.
Gaya min inda duk kaga mota Kanawa bus ta tsaya za ta ɗebi yara, ka gaya min in nazo zan sa a cika ta da gas.
Wataƙila lokacin kana gida baka fito ba.
A wani irin waye ni da ka ganni kaga nayi kamar da wanda zai zama gida a salatu tare ake yi.
Kenan dai za a iya cewa jan kunan da ake zargi shugaban ƙasa ya wa Tinubu ya zo ya sulhunta da mai gidansa, kun fara wato raba wannan sako ga 'yan jam'iyyar NPP.
To ai abin da zaka duba da Ganduje da Kwankwaso in kaga a shekarun su ma ai sun fi siyasar Tinubu, shi siyasar ta Lagos sani ba ta Kano.
Matashin ɗan siyasa Aminu Mai Dawa Fage kenan na jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC da muka jiyo hadimi na musamman kuma mai magana da yawun Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wato matashi Ɗahir Ahmad Mai Wuddadu, wanda muka jiyo shi na yin wasu jawabai yayin bayar da tallafin kuɗi naira 500,000 ga makarantar Hidaya da Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya bayar.
Mun sami gayyata ta makarantar Hidaya da ke karamar hukumar Gwale cikin garin Ja'in yamma bi wajen makabarta, inda suka gabatar da bikin sauka a wanda muka sami a wakilci na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda muka a cikin irin hidima da ɗawainiya da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yake wa makarantun Islamiyya da kuma hidima ta addinin Musulunci. Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya tabbatar da wannan makaranta gudunmawarsa ta naira 500,000 domin a tallafa wannan makaranta, wanda a yau ina wakiltar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura domin isar da wannan sako na naira 500,000 ga shugaban wannan makaranta, wanda shine a zai karɓi wannan kuɗi ta gudunmawar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura a yanzu daga hannuna. A muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya taimaki Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura a irin hidima da yake wa addinin Musulunci da makarantun Islamiyu da makarantun tsangayu da kuma janibin addinin Musulunci, janibin Allah subhanahu ta'ala. Allah ya iya masa, ya masa jangora a cikin dukkanin sha'aninsa. Zan mika wannan sako na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ga shugaban wannan makaranta, Malam Abdullahi Wada Aminu, mai lakabin Malam Abdulkarim, a wanda zai gaba karɓi wannan gudunmawa ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura har ta kimanin naira 100,000.
Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, mataimaki na musamman ga Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Wanda daga nan ne shi ma muka jo shugaban waccan makaranta da suka amfana da wannan makudan kuɗi, wato Abdullahi Wada Aminu, na nasa jawabin.
Muna yi masa fatan alkhairi da kuma albishir cewa wannan abun da ya jibirta yana yi, wanda kowa ya san yana yi, bai gaza ba. Wannan abun da ya ɗau himma yana yi ya zama masa alkhairi ga bayansa. Insha Allahu rabbi za a samu mahaddata alqur'ani a cikin 'ya'yansa da jikokinsa, saboda duk wanda ya riƙe alqur'ani yana kulawa da shi, to shi ma Allah zai kula da shi. So muna godiya da kuma bakin iyayen yara da su kuma bakin malaman makaranta, muna ci musu albasa kuma muna gaya masa cewa suna gaishe shi kuma suna masa fatan alkhairi. Sannan Honorable Alhaji Dahiru Ahmad Mai Hudadu, ba abin da za mu ce masa.
Abdullahi Wada Aminu kenan, shugaban makarantar da suka amfana da tallafin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC, sai dai a wannan gaba mun samu bakuncin Badamasi Dorayi, wanda ya shigo yana kira da ci gaba da yi wa jagoran jam'iyyar NPP addu'a.
Muna kira da al'ummar jihar Kano, musamman magoya baya mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, muna kira da a tashi da addu'o'i da fatan alkhairi. Kaga mu yan ABC ne, amma in muka gaya maka magana dole ka yadda da ita, saboda mun fito mun ce Gawuna ba za a rantsar da shi ba, Gawuna bai ci zaɓe ba a jihar Kano. Yau ta tabbata a jihar Kano. Muna tabbatar maka da cewa mu yanzu a siyasa mu ne iyayen gidan duk wanda yake cikin wata jam'iyya ta APC Ina so to waye shugaban jam'iyya?
da yaran shugaban jam'iyya.
Shugaban jam'iyya ma ga sabon albishir ka Kano za a gaya shugaban jam'iyya. Muna tabbatar maka da cewa shugaban jam'iyya nan da sati 2 da yardar Allah ko ya tafi wajen Kwankwaso a sulhu da shi, ko kada Allah isa ya je wannan shugabancin jam'iyyar ya tafi da izinin Allah, ba zai kuma abun nan ba. Kuma muna kira da al'ummar jihar Kano a cigaba da addu'o'i da fatan alkhairi akan Sunusi Lamido, mu yi wa Abba Lata Tukunta shi ma fatan alkhairi, dan da yardar Allah karamar hukumar birni sabon ciyaman a karamar hukumar birni cikin yardar Allah.
An tsayar da ranar zaɓen.
Ina so in gaya maka mun ɗauko wannan tsarin, duk abin da ka ji muna yi da gaske muke yin sa. In muna yin abu, in ba ma yi wallahi ba ma yi.
In wace nagarta yake da shi?
Muna gaya maka cewa Abba Lata duk karamar hukumar birni a yanzu wanda suke hidimta al'umma babu kamar sa. Ina tabbatar maka da cewa wannan yan takarkaru dukkanin wanda yake ganin cewa zai fito takara ya buga da Abba Latas, ba mu ce maka ka fito ba, a'a fito a buga. Abba Latas dan takara ne, kai ma fito a takara.
Amma fa gwamnatin nan ta yi liaison officers har mutum uku wanda za su kula mata da wannan karamar hukuma.
Amma kada ka manta ni da kaina Abba Latas ya turo na ba wannan liaison officer da aka yi, mu ba rigima muke ba a karamar hukumar birni. Muna tabbatar maka da cewa da yardar Allah Abba Latas zai zama ciyama a karamar hukumar birni, ko wasu na so ko wasu ba sa so. Yau a karamar hukuma ta Gwale ina tabbatar maka da cewa yau Ado dan ciyaman abin da yake a karamar hukumar Gwale wallahi azima a jam'iyyar NPP babu kamar.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga yankin Santoriya ta Arewa kuwa, sarkin yaƙin Santoriya ne Alhaji Sani Garka Ɗan Batta ya shigo yana yaba wa ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Ɗan Batta da Makoda, Honorable Hamisu Ibrahim Cidari.
Mu Ɗan Batta Makoda mazaɓu 21 ba mu zaɓen tumun dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Hamisu Ibrahim Cidari mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audugar rimi fasa kowa ya samu. Hamisu Ibrahim Cidari na mai girma sanata Barau Jibrin Maliya Bajira sai Iba, na mai girma injiniya Sani Bala, na mai girma Abba Bichi, na mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bagwai da Hanono Badau, na mai girma.
ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kabo da Gwarzo, wato Baban Gandu, na mai girma Murtala Sule Garo, yaro da gari, abokin tafiyar manya. Jayin Wa'annan da na lissafo gaba ɗayanmu kowa ya ci akwatinsa kuma ya ci mazaɓarsa, ya ci lokal gamman ɗinsa.
Baba.
Saboda haka daman girman ɗan siyasa a ce ya ci wa'annan. Hamisu Ibrahim Cidari na ciyaman Wango, na ɗan Masar jiha Murtala Musa Kore, na shugaban jam'iyya Liman ɗan masallaci, na shugaban jam'iyyar Makoɗa wato Sa'idu Hamisu Ibrahim Cidari na ɗan Batta da Makoɗa. Ba mai zaɓen tumun dare ba.
Kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Ƙwarai da gaske.
Sani Garka ɗan Batta kenan, dattijan Santoriya ta Arewa. Mu sake komawa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, da nan gaban ma dai har ila yau muka samu bakuncin mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai Ismaila Murtala Zawa'i, da ke cewa ya zama wajibi ya yaba gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa nuna karamci ga waɗanda suka yi masa zagon ƙasa a mawuyacin lokaci.
Ya yi jawabai iri-iri, ya bayyana cewa a tafiyar mu akwai maciya amana, akwai munafukai, amma duk da haka mai girma gwamna ya ce ya yafi. Amma wannan yafiya ba bata shafi aiki ba. Idan aiki izo kana da cin amana, za a ajiye ka a ɗauko mai gaskiya a ɗora. Dama mun faɗa, a cikin kwamishinoni akwai, a cikin advisors akwai, a cikin MD akwai, amma gwamna ya ta kansa yace a ba a hankali tunda an yi nasara da kowa, ko kowa da irin halinsa. Yanzu idan ka ɗauki ƙaramar hukumar Ungogo, zaka iya yabawa Aminu Sa'adu Ungogo yadda yake tafiya da al'amuransa da kuma siyasarsa, siyasar Ungogo da Sani wakilin nan, da yadda Abdulwahab Sani Musa ya tsaya manaja a ƙaramar hukumar Ungogo nan, duk abin da ake nasara Abba da duk abin da ake yi na addu'o'in nan da cin nasarar nan, Abdulwahab Sani Musa ya tsaya kai da fata cewar Ungogo sai ta nasara. Kai anan nake so in amfani da wannan dama a madadin ƙungiyar kwamitin dattawan Arewa ta jihar Kano, wajibi ne mai kira ga shi Abdulwahab ya zo ya tsaya shugaban ƙaramar hukumar Ungogo a Ungogo, domin matashi ne kuma dan farisau ne, manaja zai yi ƙoƙarin da abin da matasa da yawa ba su ba. Domin idan ka ɗauki wannan Ramat ɗin nan ya lalata Ungogo, kai daidai da kuɗin aikin gada fa an ce ƙaramar hukumar Ungogo DPM ɗin nan da suka tafi sun ɗebe kuɗaɗen nan. To idan A me muna jami'an gwamnati zamu share ne ƙaramar hukumar Kumbotso fa kanwa Abdullahi Abbas faɗuwa ta yi saboda miliyan 100 aka rasa.
Ba ku da hujja, wannan zargi kuke.
Wallahi duk wanda ya ci kuɗin gwamnati sai ya da su. Alhaji Ibrahim Hamisu shugaban yan Kebbi mazauna jihar Kano, abinda kake kwankwasiya a jihar Kano, amma yau mun sami yan Kebbi mazauna Kano masu ƙaunar Kano. To irin waɗannan baki muke buƙata a jihar Kano. Alhaji Ibrahim Hamisu, ka tsaya kai da fata ka riƙe kwankwasiya, za ta yi ma amfani. Kantin Kwari ma wata rana za mu iya ka zama shugaban da ikon Allah.
Shi kuma ne yanzu fa na kai.
Na yanzu IMD ne Hamisu Ado Gwana ma zai naɗa shi a matsayin ciyaman na gidan gareji da duk kewayen nan, har dan fas ya zama yana ƙarshen sa.
Shi dan fas ɗin bai wahalta kwankwasiya ba.
Dan fas ya tsufa, ba zai iya aikin da Alhaji Ibrahim Hamisu zai ba.
Sanda yake bada gudunmawa ba ce ya tsufa ba.
Har yanzu dan fas yana bada gudunmawa ba, bai daina bada gudunmawa ba, amma ya yarda Alhaji Ibrahim Hamisu ya zama shugaban Kwari na ɓangaren gidan gareji.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan, wanda fitarsa ke da wuya shi ma takwararsa mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai Alhaji na Goda ya shigo yana yaba wasu da ke bayar da gudunmawa ga ahalin Kwankwasiya.
Muna gode wa dukkanin 'yan kwankwasiyar da suke kishin jihar Kano, suke son al'umma, har ma makotanmu da suka shigo suka zauna muke harka arziki, muke cin arzikin su, suke cin arzikin mu, suke mana addu'o'i bisa irin wannan nasara da ta same mu. Makiya jihar Kano, maciya amana jihar Kano ba sa son irin wa'annan abubuwa. To muna amfani da wannan dama muna gode wa mai girma Alhaji Ibrahim Haske, wanda dan jihar Kebbi ne, shine shugaban 'yan kwankwasiya mazauna Kano 'yan Kebbi. Muna jin daɗin abin da yake mana, muna farin ciki kuma muna addu'a irin inda ya fito ya jajirce, yake siya wa yara littattafai su tafi makaranta, yake ɗinka wa yara uniform. Mu a matsayin mu na jami'an gwamnati muna jin daɗi, muna farin ciki abin da suke wannan gwamnati tamu ta kishin ƙasa, ta san talaka, ta kishin talaka, ta ƙaunar talaka.
Yau kuma ku kawo ta buƙata ta al'umma ka zo kana biya ba.
Wannan ba buƙata al'umma bace, ba za a gode masa ba da irin wa'annan abubuwan da yake kai. Me ya same ka ne? Mu abin da muke faɗi, abin da ake yi muke jin daɗi, muke farin ciki. Kana ganin abokanan zaman mu fa wanda ba abin da ba mu musu ba a 2015 irin su Ganduje da baya iya cin akwatinsa, mutumin da ya tsaye da ɗansa aka kada shi, shi har yana da bakin magana da zai je ya gaya wa Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu. To muna gode wa maka Bola
Shekara 8 fa yana gwamna, yana da bakin magana.
To shekara 8 na awon igiya, me ya amfanin wannan kujerar da kawo? Ai kujera ka hauta ta halaliya, ta hanyar da zaka taimaka wa al'umma, ba hanyar da zaka je ka ce zaka hau da ka faɗo akan an adaidaita sahu ba. Ba wai ka zo kana gaya mutane baƙaƙen maganganu kana cewa an yi aiki kayi aika aika ba. Wannan aika aikan naka ya bata mana rai. Kuma ka zo kana cewa ilimi kyauta dole, ana kwashe kuɗin malamai, ana kwashe kuɗin yan fansho. Shi gashi nan wallahi ko ni sai da aka rinka ɗiban mun kuɗi duk ƙarshen wata sai an yankan mun Ban yi SA mutuwa ba, menene ba a yi mun ba.
Ma'aikaci ne kai?
Alhajiji na Goda kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai shi ma matashin nan Abdul Jalil dan Mama Kwamanda, matashin da ke hidima ga tafiyar Kwankwasiya, ya shigo yana kira ga jagorori masu riƙe da madafun iko da su riƙa yi wa na ƙasa abin da ya kamata, tunda dai gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauke nauyi.
Kullum abin da muke faɗa, ya kamata mutane da Allah su duba Allah. Abba dai shi aka zaɓa kuma kowa ya ɗora hankalinsa a kansa. To ya kamata su taimaka. In sun taimaka shine za mu samu sauƙin lamarin nan.
Kana so ka ce kenan wato masu riƙe da madafun iko a jam'iyyar NNPP ba sa wani katabus ga talaka na ƙasa?
Ba sa yi ga talaka ba, muna so dai su fara yin, saboda ya kamata duk wanda yake da dama ya nuna yana da dama a taimaki al'umma, saboda ba zai yiwu a ce da an raja'a akan Abba ne kadai aka sa wa ido ko ake da tunanin shine kawai zai taimaki jama'a ba.
Akwai wakilan da kuke ganowa waɗanda watakila suke da irin waccan matsala?
Eh, in ma da su za mu faɗa, shine dalilin da ya sa muka yi ƙungiyar Idaniyar Abba. In ka kyautata wa al'umma sai mun faɗa wa Abba, in baka kyautata al'umma ba za mu faɗa wa Abba domin akwai gaba.
Shine aikin ƙungiyar?
Eh, shine aikin ƙungiya ƙwarai ma kuwa, wanda kuma baya yi kowaye za mu gaya wa al'umma baya yi, sannan kuma za mu yi ta kira da gwamnati lalle ilalla idan lokaci ya zo to fa a canja wani.
Ba kwa jin cewa ku misali 'yan siyasa ne, akwai waɗanda suke ganin a gefe guda daban suna tallafawa al'umma na daban, ba wai 'yan siyasa ba misali?
Eh to wannan wani abu ne wanda su ma in sun yi daidai ne ba laifi ba ne, amma dai su 'yan siyasa a kansu muke magana musamman tukuna. Sannan na so ne kira ga Bello Naira Sharaɗa da yake ta sauƙi burutsinsa yana buge-buge, ba fa zai ba, mai gidansa ma ba yi da abin da zai karɓi ogan ɓoye daga jam'iyyar NNPP. Kullum muna gaya mar ya daina wannan ɓare-ɓaren, wannan duk ba zai kai shi ba. Ita wani zancen addu'a, mun fi shi addu'a, babu inda ogan ɓoye za shi, in kuma yana ganin zai iya to ije i gwada shi ma.
Abdul Jalil dan Mama Kwamanda kenan na jam'iyyar NNPP. Mu je ga kalaman Mubarak Alhaji Daniya ya da Kwari na jam'iyyar NNPP, wanda ya shigo yana yaba wakilin ƙananan hukumomin Madobi, Kura da Garin Malam da kuma wasu jagorori a ƙaramar hukumar Garin Malam.
Yabon gwani ya zama dole in yaba wa ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam, katangar sukari kowa ya jingina da kai sai ya lasa, na jagora Usman Kanar Garin Malam da Injiniya Abba Kabir Dodon Mahassada, bisa kaɓakin arziki da ya kai mana na jawo ruwa daga Ƙaraye zuwa Kura Madobi Garin Malam da kai makarantar Medical Science College garin Kura tare da Federal College of Health garin Madobi. Yau ta fi jiya oga. Mu ma ƙaramar hukumar Garin Malam muna roƙon da a kai mana Federal College of Agriculture don matasan mu su amfana. Ina miƙa ƙoƙon barata ga mai girma gwamna akan titin da ya tashi daga garin Garin Malam zuwa Yadakwari. Sannan ina kira ga jama'ar Kano da su taya kawu da addu'a domin yaƙin da yake na ƙwato 'yancin kan Arewa. Sai godiya ta musamman ga jagororinmu na garin Yadakwari, Salisu Haɗawu Nura Taso da Mai Doki, da shugabanmu na 'yan midiya na ƙaramar hukumar Garin Malam, Zakariya Adam Alkan.
Mubarak Alhaji Daniya ya da Kwari kenan na jam'iyyar NNPP, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.